ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا منها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan godiya sun tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana yau 18 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447. Za mu ci gaba da karatu a inda muka tsaya cikin suratul Mumtahana. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, na'am, innama yanhaakum Allah na Islam.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفخه. إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين، الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم، ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون.
Na'am. A karatun mu na jiya mun karanta ‘yar uwar wannan aya. لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. Allah subhanahu wa ta'ala bai hana ku ba Allah subhanahu wa ta'ala bai hana ku yin kawance da kuma kyautatawa ba ga mutanen da kafiran da ba sa yaƙan kuma ba su fitar da ku daga gidajenku ba. Allah bai hana ku an tabarruhum, ku kyautata musu, wa tuqsidu ilaihim, kuma Allah bai hana ku ku yi musu kyauta ba. Inna Allah yuhibbul muqsitin, lalle Allah yana son bayinsa masu kyautatawa. To karatun mu yau zai fara daga innama yanhaakum Allahu 'anil ladina qataluukum fid din. Abin sani kawai, waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya hana ku ƙawance da su, su ne waɗanda suke yaƙanku a cikin addini, wa akhrajukum min diyarikum, kuma suke fitar da ku daga gidajenku, kamar yadda aka fitar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka. Wato kafirai sun yi wannan da shi da sahabbansa. To irin waɗannan Allah ya hana ku ƙawance da su waɗanda suke yaƙanku, amma ila suke fitar da ku daga gidajenku, wa zaharu ala ikhrajikum, kuma suke taimakawa wajen ganin lallai an fitar da ku. Allah ya hana ku an tawallahu, ku koma kuna nuna musu soyayya. Allah subhanahu wa ta'ala ya hana ku ƙaunan waɗannan mutane waɗanda suka tara irin wannan sifa na yaƙanku da kuma taimaka ma wasu su yaƙe ku, da fitar da ku daga gidajenku, da taimaka ma wasu su fitar da ku daga gidajenku. Irin waɗannan Allah subhanahu wa ta'ala ya hana ku ku ƙaunace su, kuma ya umarce ku da cewa ku ƙi su kamar yadda suke ƙin ku, tunda har suna taimaka ma wasu. Allah ya ce wa man yatawallahum minkum Duk wanda ya ƙaunaci irin waɗannan mutane daga cikinku, fa'ula'ika humuz zalimun, waɗannan su ne azzalimai. A ce kana ƙaunan maƙiyanka kuma ƙiyayya a dalilin addini yasa duk abin da suke maka suke yi, wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid, wa ma naqamu minhum illa an yaqulu rabbuna Allah. Wato abin da suke musu na ƙiyayya da gaba da cutarwa ba su musu ba kawai sai domin sun yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan aya ta yi kama da wata aya wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a cikin suratul ma'ida: ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya ba'duhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Allah subhanahu wa ta'ala yake: ya ku wanda kuka imani da Allah, la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya, kada ku yadda ku riƙi Yahudawa da Nasara zan masoyanku, kuna nuna musu ƙauna fiye da waɗanda suke mu'minai ɗan uwan. Allah ce ba'duhum min ba'd, su Yahudu da Nasara sashin su mai taimakon sashi ne a kode, kuma ila sashin su mai ƙawance ne da sashi. Saboda kada ku yarda ku ƙaunace su. Amma ya tawallahu minkum, duk wanda ya ƙaunace su ya nuna musu soyayya daga cikinku, fa innahu minhum, yana da cikin su, soyayyan ya mai da shi cikin su. Almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin, illa Allah subhanahu wa ta'ala zai shirya da mutane waɗanda suke azzalimai. Allah subhanahu wa ta'ala zai yin wani. Saboda haka ku ƙi waɗanda suke ƙin, kamar yadda ya faɗa muku a farkon sura: ya yi wa lana mana takizu aduwi wa aduwakum awliya. Ya kuna ku imani da Allah, kada ku riƙi maƙiyana kuma maƙiyanku auliya zan masoya. A wani yasa ya ta'ala na takizu kafirin auliya min duni mu'minin. Ya kuna ku imani da Allah, kada ku riƙi kafirai zan masoya a gunku maimakon mu'mini. Ku yi watsi da mu'minai, ku riƙe waɗanda suke kafirai. Kar ku yadda ku yi haka. A turiduna an taj'alu lillahi alaikum sultanan mubina, shin kuna so ku sanya dalili ga Allah na kama ku, dalili wanda ke ƙarar? To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladina amanu idza ja'akum al-mu'minat.
يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن، الله أعلم بإيمانهن، فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار، لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهم، ولا هم يحلون لهم، وآتوهم ما أنفقوا، ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن، ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن، ولا تمسكوا بعصم الكوافر واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا، ذلكم حكم الله يحكم بينكم والله عليم حكيم.
Nisa wala junaha wala junaha. Na anan Allah subhanahu wa ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu idza ja'akum al-mu'minatu muhajiratin famtahinuhun. Ya ku wanda kuka yi imani, idan mu'mina ta zo daga Makka sai hijira zuwa Madina da nufin yin hijira, famtahinuhunna, ta ku gwada ta, a yi mata jaraba sun hijira daga cikin. Wato wannan ya faru ne bayan sulhul Hudaybiyya kamar yadda ya faru a shekara na 6. Manzo Allah sallallahu ya shiga Makka, ya zo Makka da nufin yin umra. Lokacin da ya nufin yin umra, sai ya tura wani daga cikin sahabbansa. Da farko ya tura Sayyidina Umar bin Khattab akan ya je ya gaya musu ya zo umra ba ya ci. Sayyidina Umar ya ba shi shawara, ya ce yadda mutanen nan suke kiyayya gare ni, ba zai yiwu na shiga wannan gari wanda fito lafiya. Gara ka tura wanda yake da jama'a daga cikin su da yawa, wanda yake da alƙawarin zaman lafiya da su, shine Sayyidina Usman bin Affan. Manzo Allah sallallahu alaihi yadda da wannan shawara, ya tura Usman bin Affan. Ana daga baya jita-jita ya zo cewa Sayyidina Usman an kashe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbansa, dukan ku ku zo mu shiga garin da yaƙi a dalilin jinin Usman. Da manzo Allah sallallahu alaihi ya dora hannunsa ya zauna a gindin wata magariya, bishiyar magariya, shi za a ce mubaya'a wanda aka a gindin magariya, ko a ce wata bai'atu Ridwan. Ya zauna a gindin wannan bishiya, ya ɗauki hannunsa na dama ya ce wannan shine hannunsa, ya ɗora hannunsa na hagu ya ce wannan shine hannun Usman. Duk sahabbai suka dinga ɗora hannu. Wanda Allah ya ba da labari a cikin suratul Fath, mun yi wannan bayani mai tsayi, wanda yake laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim فأنزل السكينة عليهم وأصابهم فتحا قريبا. حقيقة الله سبحانه وتعالى يا يدد المؤمنين لو كنت سكي ما مبايعة تحت الشجرة a ƙarƙashin bishiya na magariya. Alima ma fi qulubi, Allah subhanahu wa ta'ala ya san abin da ke cikin zukatansu na yi domin Allah, da kuma duk sun yadda ko da za su mutu a dalilin jinin Usman bin Affan. Fa anzala sakinata alaihim, sai Allah ya saukar musu da nutsuwa, wa asabahum fatahan qariba, ya ba su kuma wani nasara kusa, ila fatahu Khaybara, wato suka ci garin Khaybara. To lokacin kafin a shiga, su ma Qurayshawan sai Allah ya sanya musu tsoro a zukatan, suna kamar idan manzo Allah ya shiga sallallahu alaihi wasallam ba za su share lafiya. Saboda haka suka turo Usman da wasu mutane daga cikin da nufin a zo a yi sulhu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sulhun da aka yi shine da mu da kai ba yaƙi hannun da shekara 10, kowa ya yi. Manzon Allah sallallahu alaihi yadda, su ma ɓangaren su yadda. Sannan duk wanda daga cikinmu ya gudu ya bar Makka ya tafi Madina, a dawo da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi yadda. Sannan duk wanda daga cikinku Ya bar Madina ya dawo cikinmu, wannan a bari. Akwai son zuciya ko suka faɗa ta. Allah sallallahu alaihi wasallam tun ma a farkon muqaddima, wato khutbatul Hajj na yarjejeniya, wannan shine yarjejeniya da aka kulla tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Qurayshawa. Suka ce ba su yarda ba a goge sallallahu alaihi wasallam. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Aliyu ya goge, yana sakatare, ya ce ba zai ya nuna ba zai goge Rasulullahi ba sallallahu alaihi wasallam, wanda manzo Allah sai ya goge da kansa. Sannan aka ba shi biron cewa rubutu, yake cewa a wannan shine alƙawari da aka ɗauka tsakanin Muhammadu ɗan Abdullahi da Qurayshawa akan cewa su na saka fito waɗancan abubuwa, duk wanda a da mu da kai ba yake hannun shekara 10, sannan duk wanda ya gudu daga cikinmu ya zo cikin daga cikin ku ya rijira cikin mu a bashi, wanda daga cikin mu ya tafi wajen ku a ƙyale shi. Aka yi waɗannan dai dokoki da sauran. To sai aka sami wasu daga cikin mata, dama wasu suna aure, wasu ana gana musu azaba a dalilin musulunci, sun sami ɗan dama sun gudu, kuma gashi sun zo tun ana sulhu, an yi sulhu a kan da mu da kai kaza kaza kaza, kuma gashi sun zo. Wata ta zo mijinta ya biyo ta, shi kafiri ne, ita musulma, kuma yana nan nan ta yi alƙawari muka yi, alƙawarin da aka yi mata, rubutun da aka yi mata sai ga ya bushe, saboda haka dole ta koma, duk da cewa ta koma cikin kafirci ne da azaba. To an samu wannan shine Allah subhanahu wa ta'ala sai ya yi wa ya kullu ka imani idza ja'akum al-mu'minatu muhajiratin, idan mu'mina wanda ta hijira ta zo muku, famtahinuhunna, ku yi mata jaraba, ku gwada ta, ku ga shin hijirar na gaskiya ne ko kuma a kawai ta ɓata ma mijinta ne, ta ɓata da shi, ta ce bari na tafi saboda in musguna maka na ga ya za ka yi. Shin da gaske ke koko ta hanyar wasa ne? Lamma أمر المسلمين بترك موالاة المشركين اقتضى ذلك مهاجرة المسلمين عن بلاد الشرك إلى بلاد الإسلام. فكل الله آية muke karanta ya gabata ya hana musulmai kada su ƙaunaci waɗanda suke kafirai. Haka sai sa wasu da dama daga cikin musulmai suka dinga hijira daga garuruwa da ake shirka zuwa gari na musulunci. Wa kana tanaku min awkadi asbab al-muwalat, kuma aure yana daga cikin wato dalili wanda ya fi nuna akwai ƙauna tsakanin wani da wani. Fa bayyana ahkamu muhajirati an-nisa, sai Allah ya bayyana hukunce-hukuncen mace da ta hijira a wannan aya. Abdullahi ɗan Abbas, hadisi daga gare shi dan Allah tabbata a gare shi, kamar inda Bagawi ya kawo tafsirinsa da kuma Zadul Masir na Ibn Qayyim al-Jawziyya, yake jara sulhu ma'a mushriki Quraish al-Hudaybiyya. Sulhu ya wakana tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mushrikai na Quraishawa a shekarar da aka yi Hudaybiyya, ala anna man atahu min ahli Makka raddahu ilayhi, akan duk wanda ya zo daga mutanen Makka a mai da Makka. A haka aka aikata. Ana cikin wannan a wajen sulhun kafin a wani. فجاءت سعيدة بنت الحارثة الأسلمية بعد الفراغ من الكتاب والنبي صلى الله عليه وسلم بالحديبية بعد، فأقبل زوجها وكان كافرا وهو صيفي بن الرائي. San ana cikin wannan hali na cewa wanda ya zo a mai, sai ga wata sahabiya Sa'ida ake ce da ita bint al-Harith al-Aslamiyya, ga ta tazo bayan an gama rubutun sulhu, sai ga ta tazo da nake nema zan bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa Madina, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana Hudaybiya. Mijinta ya biyo ta, kuma mijin kafiri ne, sunansa Saifiya ibn Rabi. Ya biyo ta, فقال يا محمد، إيش يا محمد، اردد علي امرأتي فإنك شركت ذلك وهذه زينة الكتاب لم تجف بعد. Yace a mayar matana tunda mun yi alƙawarin haka, duk wanda ta gudo ko ya gudo a mayar da shi. Saboda haka matana ta koma, kuma mun yi alƙawarin haka da kai, kuma yanzu takardar da aka yi rubutun ma da kai ga ya wuce. Saboda haka a mayar da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiru, saboda ita mace da aka kasance ƙarƙashin wanda yake ba musulmi ba kenan a wannan hali. Da su je su zauna da shi, kuma babu aure tsakanin kafiri da musulmi. Da zarar namiji ya musulunta, matansa ba su musulunta ba, a wannan lokaci babu aure tsakani. Da sun musulunta sun dawo. Haka idan mace ta musulunta, namiji da matan suka musulunta kai, suka sun tabbata kan auren ko ma wani iri ake. Amma mace ce ta musulunta, mijinta bai musulunta ba, to wannan auren babu take. Amma da zai musulunta tana cikin idda ba ta gama ba, aure ya dawo. Duk da cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya mayar da ƴarsa Zainab, diyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mijinta Abu al-As wanda ya aure ta, manzo Allah sallallahu ya mayar masa a lokacin da aka yi yaƙin Badar, aka kama shi a cikin fursunan yaƙi. Ita Zainab ta ba da ɗan kunnanta mai tsada da sarƙar wuyanta mai tsada akan aje a fahimci mijinta. Manzo Allah sallallahu alaihi ya gani, ya gane cewa wannan yana da ke gara wanda na Khadija matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ma Zainab. Manzo Allah sai da yawaye ya ce masahabbansa, idan kun ga ku zo ku je ku yi shawara, in kun ga ya kamata a sake shi ba tare da an karɓa komai nasa ba. Dukan suka yadda aka sake shi ba karɓa komai nasa bai su da sharaɗi za ka dawo da ƴata. Ya dawo da ƴar. Bayan fa an samu shekaru sun kai 4, sai ta dawo, sai dawo garin Madina ya musulunta. Manzo Allah ya yi masa ƴar a tare da an ɗaura sabon aure ba. Wannan tabbas ya faru, amma hukunci na jamhurin ulama yana kan idan matar ta gama idda, tana gama idda sabon aure zan. Wannan shine hukunci na jamhurin ulama wanda suke kai gaba ɗaya. Da wannan mata da mijinta ya tada irin wannan rikici, ya ce sai an mayar masa da matansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai shuru, saboda abin ya yi ƙarfi, domin za mu yi su kuma su rayuwa ƙarƙashin kafirci. Da su riƙa zama da mutumin da haramun ne su zauna, da su riƙa saduwa da mutumin da babu haramun ne saduwa tsakanin su, tunda shi kafiri, ita kuma mu'min. Haka da ya faru da dama, suka dinga bi akan cewa sharaɗi kaza kaza kaza. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan aya, ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani da Allah, idza ja'atkumul mu'minatu muhajiratin, idan mu'mina ta zo muku wanda ta yi hijira, famtahinuhunna, ku gwada, a gwada a yi mata jaraba, shin da gaske ne hijiran ta yi ko kuma ta kauce ne kawai domin ta ɓata ma mijinta rai. A mata jaraba in har ta zo. Kaga ake sharaɗin na cewa duk wanda ya zo a mayar da shi bai samu mace bace, Ya tsaya akan maza kenan ko banda mata, tunda su gashi Allah ya ce idan ja'akum al-mu'minatu muhajiratin famtahinuhunna, ku yi mata jarrabawa. Ila innahu kana man arada minhunna ijrara zawjiha فقالت سأهاجر إلى محمد صلى الله عليه وسلم، فلذلك أمر صلى الله عليه وسلم بامتحانهن. Wataƙila wasu sun ɓata da mijin ne, sai suke bari mu je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu yi hijira mu Makka. Saboda haka a yi mata jarrabawa a gani. Malamai sun saɓani akan irin kalmomi da ake faɗa wajen jarraba, kamar da al-Imam Abi Bakar al-Ansari yake cewa a tafsirinsa Jami'u li Ahkamil Qur'an. Hadisi ya tabbata Abdullahi dan Abbas, idan Allah tabbata a gare shi, Abdullahi dan Abbas yake cewa kanat al-mihna an tustalama billahi annaha ma kharajat min bughd zawjiha wala raghbatan min ardin ila ardin wala iltimasi dunya wala iskan li rajulin minna. Jarba da za mata kenan. Farko a rantsar da ita, ki rantse da Allah, in ji Abdullahi dan Abbas, a rantsar da ita da Allah annaha ma kharajat min bughd zawjiha, ba ta fita ba ne don ta ɓata ran mijin ta gaya miji, wala ragabatan min ardin ila ardin, ko kuma tana kwaɗayin bari je yawo buɗe ido, na daɗe a Makka da mani ban san Madina, bari je Madina. Wala iltimasi duniya wala iskan li rajulin minna, idan kuma ba neman wani duniya ba ta sai a kai, wala iskan li rajulin minna, ba kuma tsananin ƙaunan wani mutum ba wanda dama shi ta ga ya tafi Madina ya yi hijira da daɗewa, ita tana Makka tana ƙaunansa, kar fa ya je auri wata daban, bari na sauri na je saboda zauna ni aka aura. Bal ya zan fitanta ta yi hubban lillahi wa li rasulihi sallallahu alaihi wa sallam, ta fita ne domin ƙaunar Allah da kuma manzon Allah subhanahu wa ta'ala. Alafat billahi alladhi la ilaha illa huwa ala zalika, ya zan ta rantse da Allah subhanahu wa ta'ala akan haka. Idan har ta rantse to ba a mayar da ita kawai. A abin nabi sallallahu alaihi wasallam zawjaha maharaha wa ma anfaqa alaiha, manzo sallallahu sai ba mijinta kuɗin da ya kashe lokacin da ya aure ta ke kafin, da kuma duk wani ɗawainiya da yi a ba walam ya rudda, amma ba zai mai cikin kafirai ba. Wannan shine faɗin Allah madaukakin sarki: a yin alimtu mu'minna mu'minatin, idan kuka yi musu jarabawa sai a jarabawa kuka gane cewa mu'minatin, fala tarjuhunna ila al-kuffar, kar ku mayar da ku mai da ita cikin kafirai. La hunna illul lahum, su ba sa taɓa zama halal ga waɗannan kafirai, su waɗannan mata mu'minai. Wala hum yahulluna lahum, kuma su ma ba za su taɓa zama halal gare su. Wani hadisin kuma ya nuna ba sai an yi dogon abu ma kawai jarabawa shi ne annal mihna kanat an tashhada an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah, qalahu Ibn Abbas. Kawai ta ce da ba mu tare da Allah, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne, ita akai take to shi kenan ta kuɓuta. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala shi kare san imani. Sai alimtum mu'minat, idan kun gane mu'minat, la tarji'uhunna ila al-kuffar, kar ku yadda kuma yadda su zuwa kafirai. Wannan hillu lahum wala hum yahilluna lahunna, ba su taba halatta ga waɗannan kafirai, kuma ba su taba halatta gare su. Wa atu ma anfaqu, ku ba su abin da suka kashe kuka abin nan suka aure su. Haka ita ma idan wata daga Madina ta koma can, su ma su ba ku abin da kuka kashe a daidai wannan lokaci, tunda ita a ranar kanta ta koma sai ta zaɓi addinin bautar gumaka a tulare ta tafi.
Wala junaha alaikum an tankihuhunna. A shari'ar na musulunci babu wani laifi gare ku an tankihuhunna, ku aure su, su waɗannan mata waɗanda suka yi hijira daga Makka suka komo garin Madina. To wala junaha alaikum an tankihuhunna, ba laifi Allah subhanahu wa ta'ala ya ce akan ku ku aure su, za ku aure su muddin suka gama iddan, to babu wani laifi idan kun aure su. Ai idza ataytumuhunna asbiqatihinna fankihuhunna, inda har kun ba su sadaki za ku ba su, to za ku iya ku aure su. Ai tazawwajuhunna bi sharti min inqida'i al-idda wal wali wa ghairi dhalik, ku aure su da sharadin sun gama idda, kuma ga wasiyi ya amince da kuma wasu abubuwa ga wannan. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala tumsiku bi ismil kawafir, kar ku yarda ku yi riko da igiyar aure waɗanda yake na kafirci. Tare da Allah azza wa jalla ala ibadil mu'minina nikahul mushrikat, a ce kawai daga ta zo shikenan sai a ci gaba da zama da ita akan an aure abin nan, an aure ta kenan kawai. A'a, ta gama idda a yi aure wanda yake na musulunci. Wala tumsiku bi ismil kawafir, kada ku yi riko da igiyar aure wanda yake na kafirci ku ɗora kanku akan haka. Wanda ya nuna haramun ne aure tsakanin mushrika da musulmi, tsakanin musulmi da mushrika. Wala tunki mushrika ta hatta yu'min, al'amatu mu'minatu khairun min mushrikatin wala a'jabatkum, wala tunki mushrikina hatta yu'minu, wala abdun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum. Haka Allah ya ce da baqara ko. To kada ku yarda ku yi haka. Hadisi ya zo daga Imam Bukhari da Muslim an Miswar wa Marwan bin Hakam, daga Miswar da kuma Marwan bin Hakam cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lamma arada kuffar Quraysh yawm Hudaybiyya, da suna Manzo sallallahu alaihi wasallam yayi sulhu da Qurayshawa ranan da aka yi yaƙin Hudaybiyya, shine aka saukar da wannan aya, ya yi wannan za kuma nuna su muhajirat har zuwa ƙarshe. Wala tumsiku bi ismil kawafir, kar ku je ku yi riko da igiyar auren da yake na kafirci wanda tana nan a kafir, sai tana nan a musulmi. A dalilin haka akwai wanda ta zo sai na Umar ya riƙe ta a matsayin mata, ya rabu da ita take. Allah ce was'alu ma anfaqtum, abin da kuka kashe musu tunda mace ta koma wajen kafirai ku ce a biya ku. Wa yas'alu ma anfaqu, su ma duk abin da kuka kashe su karɓa tunda ta komo wajen ku. Ai wa ɗalibu bima.